Ka ba. Haka nan in tsohuwa ce, haka nan koma wane ne, ba za a saba ma doka Allah da manzo ba saboda a faranta mashi. Yin haka shine ka nuna ka san Allah da wannan mutumin, ka san manzo Allah da wannan. Amma duk in manzo Allah ya baka doka ko ya maka wani hani, sannan wani ya maka umarni sabanin umarnin da manzo Allah ya maka, ko ya maka hani sabanin hanin da manzo Allah ya maka, sai ka bi wannan bawan Allah akan wannan hanin da ya maka sabanin na manzo Allah, to ka fifita son da kake ma wannan akan son da kake wa manzo Allah, ko da ka cika duniya da shela cewa kai masoyin annabi ne. Da haka sai ya ce haka dan wa abana'ukum, da ƴaƴanku, ya ce haka dan da ƴan uwanku, da danginku, da matanku, da danginku, da dukiyoyinku da kuka taskance kuna buƙata abinku, dukiyoyi wanda suke na azo a gani, abin jin daɗi, sannan da kuma kasuwancinku da kuka tsara kuna kasuwanci wanda kuna tsoron karewar shi. Yace to in dai waɗannan abubuwan da gidajen da kuka gina, wuraren zama masu daɗi wanda kun gamsu da su, idan har su suka fi soyuwa gare ku fiye da Allah da manzo, to ku jira ku saurari abin da Allah zai zo muku da shi na musiba, na azaba. Wannan aya ta hadisi take akan wajibi ne a ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da komi, sama da kowa, bayan ƙaunar da ake ma Allah tabaraka wata'ala. Sannan sai aya ta biyu wadda tana cikin sura Al-Imran, aya ta 31. Allah ta'ala yake cewa: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala ce qul, ce musu, gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in har kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Kaga nan sai Allah bai ce ba in har kuna son Allah to ku so ni, a sai aka ce ku bi ni, dan ya gwada maka bin manzon Allah shine son shi. Duk yadda mutum ke son ka, amma bai bin umarninka, bai bin shawara ka, duk wani abin da ya shahi naka na amfani bai ba da gudunmuwar shi ciki, aikin manzon da ya ce yana son ka. Duk yadda za ka ce ɗanka masoyinka ne, amma ‘yan ka aike shi bai zuwa, ‘yan kasa shi abu ba yayi, ‘yan ka hana shi baya bari, yanzu wannan ɗan ko da ya ce yana ƙaunar uban shi, da gaske yake? Ba da gaske yake ba, ƙarya yake. To duk yadda kake da'awa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya zamo baka bi shi ba saboda kafa cikin abin da ya zo da shi na addini, to wannan magana ta ka ƙarya ce, son ka da annabi aikin banza ne. Sai ya ce to ku bi ni, in kun bi ni me zai faru? Yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku. Idan har kuna ƙaunar Allah, kuna son Allah, to ku bi ni, in kun bi ni Allah sai ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan ya gafarta muku zanubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. To sai mu dawo cikin hadisi kuma bayan wancan da muka karanto na farko, akwai hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yace anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala: thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Hadisi ne ingantacce, Bukhari, Muslim sun rawaito wannan hadisi daga Anas, Allah ya kara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: salasun, abubuwa guda uku. Wani hadisin zai ce maka salasu khisalin, abubuwa guda uku, man kunna fihi, duk wanda ya kasance cikin su, ma'ana ya kasance yana da su, ya tattara su, ɗabi'u guda uku nan, duk wanda ya tattara su, wajada halawatal iman. Wata ruwaya, wajada bihinna halawatal iman. To mutum zai samu ɗanɗanon imani da waɗannan abubuwan guda uku. Zaka samu zaƙin imani, zaka samu imani wanda ake buƙata. Amma da an rasa sauranka, to imanin ka lami ne, yadda ka san miya ce a yi ta ba gishiri ciki. Ai ka sa abinci da za a ce salaf lami ko, to imanin mutum lami ne. Na ɗaya sai ya ce mi an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Abun harko ya zamo Allah da manzon shi su suka fi soyuwa gare shi mimma siwahuma, fiye da abin da ba su ba. Duk wani abin da ba Allah da manzo ba, to bayan su yake. Ka fifita son Allah, sannan sai son manzon shi sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai ya ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, kuma ya riƙa ƙaunar mutum, baya ƙaunar wannan mutumin kuma kawai sai dan Allah. Ma'ana kana ƙaunar shi ne kawai saboda addini, kana ƙaunar shi ne ba dan kun haɗa jinsi ba, ba dan kun haɗa yare ba, ba dan kun haɗa ƙasa ba, ba dan kun haɗa harkar kasuwanci ko jam'iyyar siyasa ba. A'a, kawai kana ƙaunar shi dai yana ƙaunar Allah, kana ƙaunar shi matsayin shi na musulmi mutumin kirki. Sannan sai ya ce wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakraha an yuqdhafa fin nari. Abun uku, mutum ya kyamaci komawa cikin kafirci Kamar yadda yake kyamar a tsunduma shi ko a tsoma shi cikin wuta. Yadda mutum bai fata yanzu a ce an waye gari a je a jefa shi cikin wuta, to ya guji kafirci, ya kyamaci komawa cikin kafirci irin yadda yake kyamar a jefa shi cikin wannan wuta. Wayannan abubuwan guda uku, na ɗaya, Allah da manzo su kasance su suka fi soyuwa ga mutum fiye da komi, fiye da kowa. Na biyu, ya zama duk wanda zaka so ka so shi ne dan Allah, kana son mutum ne kawai saboda addinin Allah. Sannan ya zama kana kyamar komawa cikin kafirci irin yadda kake kyamar a jefa ka cikin wuta. Duk wani abin da za a ce wacce hanya ta a tafi wuta, to aga kana gurin ta, kana nisanta ta, shine kake kyamar fadawa cikin kafirci. Saboda shi laifi da kake ganin shi da kaɗan kaɗan ake tarawa. Duk inda kaga dutse, to da kaɗan kaɗan ne ya taru. Duk inda kaga tsauni, to daga ƙananan duwatsu tsakuwa haka tsauni ya tare ya tsawo ya tudu. Duk inda kaga gulbi ya cika, da yayyafi yake cika. Ba lokaci ɗaya ruwan ke zuwa ko su zuba shikenan gulbi ya cika, a da yayyafi gulbi ke cika. To haka sabo da kaɗan kaɗan yake kai mutum, kamar yadda ka san bid'a da kaɗan kaɗan, to ana cewa bid'a ce makaruhiya, ko kuma to ana cewa mustahabbiya ce, sai a zo ana cewa ai makaruha ce, sai a zo ana cewa kaza ne, har a kai ga bid'a kahirci. Yanzu wannan bid'a da ake ta yi ta maulidin da ya gabata, ba ce ake bid'a ce muhassana ba, ce ake bid'a ce muhassana ko? To yanzu abubuwan da ake a cikin maulidi har na kahirci ake yi. Za ga mutum ya hau mimbarin maulidi ya ba manzon Allah siffofin Allah, ko ya ɗauko siffofin Allah ya ba shehun shi, ko ya ce shehun shi ma Allah ne, ko ya faɗi wani abu dai na kahirci. Dalilin waccan magunya bid'a da aka fara ana cewa bid'a ce mai kyau. Dan haka wannan hadisi ya gwada mana wajibi ne mutum ya zamo ya fi ƙaunar Allah sannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu qal, ya ce jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal ya rasulullah mata sa'a? Qala wa ma a'adatta lis-sa'a? Qala hubbullahi wa rasulihi. Qala fa innaka ma'aman ahbabta. Wannan hadisi Imam Muslim daga Anas dan Malikin ya ce manzon Allah, wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala sai ya ce ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, mata sa'a, kiyama yaushe ne ake tada ta, yaushe kiyama ke tsayawa? Ka san hadisin nan lokacin manzala na ba da labari ga sahabbai, yana karanta masa wani hadisi mai daɗi, kawai shi wannan da sai ya ce ya rasulullahi mata sa'a, yaushe ake tada kiyama? Sai ya ƙyale shi. Duk da ke ruwayoyin da yawa ne. Waccan ruwaya da manzo Allah ya ƙyale shi, bayan ya gama hadisin shi sai ya ce aina urahu sa'ilu an sa'a, ina na ga wannan mai tambaya game da kiyama? Sai ya ce gane ya manzo Allah. Sai ya ce mashi iza duyi'atul amana, ko ya ce iza wasala al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Yace idan aka tozarta amana kuma aka riƙa ɗaukar shugabanci ana badawa ga wanda bai cancanta ba, to gajera tashin kiyama. To kaga wannan shi ma tambaya annabi cikin sahabbai ya ce mashi mata sa'a, yaushe ake tada kiyama? Qala sai manzo Allah ce mashi ma a'adatta lisa'a, me kai tanadi na ranar tashin alkiyama, me ka tanada ma ita wannan rana ta alkiyama, me ka taka na guzuri haka kake tambaya shi kiyama ke tsayawa? Qala sai ya ce hubbullahi wa rasulihi, ba abun da na tanada kawai sai san Allah da manzon shi, ni dai ina ƙaunar Allah, ina ƙaunar manzo. Qala sai manzo Allah ce shi fa innaka ma'aman ahabbta, to kai kana tare da wanda kake so, ma'ana kana tare da Allah, kana tare da manzon nashi. Amma ita waccan soyayya ta sahabbai da suke cewa suna ma Allah da manzo, ba irin soyayya ce irin tamu ba. Mu yanzu soyayya tsakanin mutum da mutum sai ga kana cewa kana son wani, amma kana saba mai, kuma kana bata mai rai, wani lokaci ma kila a ci naman shi da kai ko a yi giba shi da kai. Amma su soyayya da suke ma Allah da manzo soyayya ce ta bi sau da kafa, ta bi ce sau da kafa. Shi yasa har Allah ya ba da misalin sa a Qur'ani, ya ce yake gaya ma 'yan baya fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Yace idan har sun shiryu sun yi imani kenan, fa in amanu bi misli ma amantum bihi, in har sun ba da gaskiya da abin da ku kuka ba da gaskiya da shi, faqad ihtadaw, sun shiryu. Duk wanda bai ba da gaskiya ba, bai yi irin aikin da magabata sahabban manzon Allah suka yi ba, to ko ya ce imani, imanin shi aikin banza ne, bai yi imani ba wajen Allah. Dole sai ya yarda da duk abin da suka yarda da shi, shine ka'ida. To dan haka wannan hadisi na gwada mana cewa kenan wannan kiyama, wannan sahabi da ke tambaya cewa yaushe ake tada kiyama, aka tambaye shi me ya tana dace son Allah da manzo, ba kawai son gabaki ya tsaya ba, ko ba a gaya ma ba, ka san yana sallah, ka san da shi ake zuwa jihadi, yana kiyamul laili, sahabin manzon Allah, duk abin da annabi ya ce su yi aikata suke yi kawai. Hatta kafirai har Har tun wancan zamanin da suke zuwa da kyan asiri, in sun suka ce mutanen su ba mu taɓa ganin mutumin da mutanen su ke mashi biyayya kawo wannan annabin na zamanin nan ba. Ba sai da manzo Allah annabin Allah ne ba kawo Muhammadu. Suka ce hatta kaki in yayi bai kaiwa ƙasa. In yayi alwala sahabbai su kwashe su zuba ruwan ga jikinsu su shafa ga jikinsu don neman albarka. In yayi kaki su tabe su shafa ga jikinsu don neman albarka. To manzo Allah irin ka ne. Amma kaga yanzu Najeriya sai ga shehi yayi alwala kawar shi da faso. Haƙorin shi ya ci goro. Amma sai kuskure baki sai a shanye. Ya wanke hannu in ya ci abinci wanke hannu cikin kwano. Ka san me kubewa in aka wanke hannu cikin kwano ba ta kin gani, wallahi shanyewa suke. Yayi alwala cikin tire a shanye. Da ido na na ga wani shehi nan garin ana mai alwala cikin tire, da ido na na gan shi. Lokacin an kawo ta makaranta ta zamo kishiya ga makarantar Malam Mamuda. Aka kawo shi wani shehi ne fari tun daga wani wuri suke can wajen Bauchi suka zo. Da wata siyana lokacin. Kawai malam ya zaune haka kawai raƙe-raƙe ana mai alwala. An tara tire ruwan na zuba. Wallahi tallahi yana zaune saman dan abin nan din mota da ake taka, kawai ya zaune ya miƙo ƙahu, ya miƙo hannu, har kuskuren baki sai dai ya buɗe zuba mai ruwa ya rumtse. Saboda Allah, manzo Allah an taɓa mai alwala. Fi sabilillahi. In yayi kaki a tabe agoga haka fa suke yi tabarruki. To haramun ne a nemi wannan ga kowa sai ga manzo Allah kadai sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba duk jikin kowa da ka sani najasa ce kawai zaka je ka samu makanka. Ba mamaki yanzu yadda hepatitis ke lokaci ka ɗauki hepatitis. Ba ganin wajen shan shayi duk da ruwan zafi ne ake sawa, wani sai an sami leda tsoron ya ɗauki hepatitis. Saboda Allah gogayya zuwa kawai sai ka ɗauka, bare ma jinin shi ka ɗauka ka shanye, ya wanke kafafa ka ɗauka ka surbe. Haba da Allah. Allah ta'ala ya sauke. To sai ya ce qala ana cikin hadisin wani sai ya ce ana sai ya ce fama farihna ba'da al-islam farhan ashadda min qawlin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa innaka ma'a man ahabbta. Yace wallahi fama farihna ba'd al-islam, ya ce tunda muka musulunta ba mu taɓa yin wani farin ciki ba ashadda wanda muka nuna tsananin farin cikin mu da jin daɗin mu da murnar mu min qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, kamar faɗar da manzon Allah yayi ma wannan mutumin cewa fa innaka ma'a man ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Saboda su sun san suna ƙauna Allah, suna ƙaunar manzon shi, kuma manzo ya ga musu cewa to suna tare da wanda suke so. Yace ba mu taɓa jin farin ciki tun bayan da muka musulunta ba kamar wannan ranai. Sannan ya ce qala Anas radiyallahu anhu, sai Anas Allah ya kara masa da ya ce fa ana uhibbullaha wa rasulahu, dan haka ni ina son Allah da manzon shi, wa Ababakarin wa Umar, kuma ina ƙaunar Abubakar ina ƙaunar Umar, fa arju an akuna ma'ahum, ina so gobe kiyama in zamo tare da su, wa in lam a'mal bi a'malihim, duk da ban yi aiki irin nasu ba, ina so gobe kiyama in tashi cikin su, in tashi tare da su. Anas dan Malik ne yake magana, ya ce maganar da Annabi ya cewa duk wanda kake so kana tare da shi gobe kiyama, su saboda sun san suna son Allah da manzo, suna da yaqini maganar da manzo Allah faɗa gaskiya ce, ba su taɓa farin ciki bayan musulunta su ba kamar wannan ranar. Shine yake faɗin cewa to yake cewa to ni ina ƙauna Allah da manzon shi, kuma ina ƙauna Abubakar, ina ƙauna Umar, sannan ina fatan in kasance tare da su duk da ban yi aiki irin nasu ba. So da ya san bayar zai yi aiki irin nasu. Wallahi duka gama wahalarka, inda yanzu za a baka shekaru Annabi Nuhu shekara 1050, ka shiga ɗaki kawai bauta Allah kake, ibada kake, karatun Qur'ani, tasbihi da istighfari, qiyamul laili, kawai ba bacci gare ka. Wallahi tallahi ba za ka iya kai sahabi guda ba wanda bai kai ma Abubakar da Umar din ba, za ka kai shi ba. Haka manzo Allah ce law anfaqa ko law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaba ma balaga madda adihim wala nasifahu. Kadiba fa kai zinari zaka ciyar kamar dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu ya kai girman garin nan, ka ɗauke shi ma kawai girman garin nan dutsen Uhudu kawai kilomita ake ci in za a keta shi a wuce. To ka ɗauke shi kawai girman garin Magama, ko ka ɗauki wancan dutsen na mai dungu, a ce duk zinari ne, ka ciyar da shi kawai ga harka addini, taimakon gajiyayyu, taimakon marayu, mabukata, aikin addini, komai ka kashe duk zinarin nan ka karar da shi nan wurin. Amma sahabi ya zo ya samu dawa ko gero mudu ɗaya, mudu ya ida kwata, ya mudu bai ida kwata ba, ka ɗauke shi ma kwata ya ba da shi. Manzo Allah ce rabin ladar da aka bashi ta wannan mudun da ya ciyar, kai ba za a baka ita ba, kai da ka ciyar da waccan uwar duke. Saboda imanin ba ɗaya ba, zamanin ba ɗaya ba, komai ba iri ɗaya ba. Saboda su Allah da kanshi ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Kai ko koma ta ka ba ta da kai ba, kullun rigima kuke ba ta da kai, in kai magana sai ka mata rantsuwa sannan ta yadda. To wancan wanda ya halarci kowa da komai ya ce ya yadda da su. Kaga yanzu dan wani sakar ya zo ya ce bai yadda da su ba, munafikai ne kaza ne, aikin banza ki shi ake tausaya ma ba su ba. Su tasu ta tilka ummatin qad kalat, ko ba haka ba? An hada ka fada ne da wanda ya karhin ka, ba da zakai. Allah ta'ala ya taimake mu.
To, za mu takaita daga waɗannan nasoshi saboda muna so mu karanto waɗannan alamomi, cikin su duk wasu bayanai za su hito. A ta wannan kunne-kunnen da za mu yi, dalilin shi ne za a kunna wani abu cikin ku. Wannan gaba ta biyu, wa min alamati muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin alamomi na kaunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Duka huta da cewa ina son Allah, ina son manzo, ga abin da za ka yi kawai, ko baka buɗe baki ka hodi ba, kai mai kaunan manzon Allah ne. Amma waɗannan abubuwan, duk yadda ka cika gari da surutu, ina son annabi, ina son Allah, ina son manzo, amma ba a samu waɗannan gare ka ba, wallahi tallahi son ka da manzon Allah ƙarya ne kawai, kana dai waƙawa ne ga bakinka. Na harko sai ya ce al'imanu bihi wattiba'u sunnatihi. Abu na harko na alama kana son manzon Allah shine kai imani da shi, kamar yadda Allah ya koshe manzo ne, to kai imani da shi. Sannan wattiba'u sunnatihi, kuma ka bi sunnar shi, shine abin da ya zo da shi na addini, abin da ya koyar. Baya ga Qur'ani mai girma, duk abin da manzon Allah ya zo da shi na addini shi ake ce masa sunna. Sallah, Qur'ani ya ce aqimu salata, ya ce wa atu zakata, ko a gundari a dunkule ya yi bayani, ya ce ayi sallah, ayi zakka, amma ba wanda ya sai koya masa sallah na zakka sai wa? Sai annabin da Allah ya aiko, shi kadai zai koya ma ita. Tunda misali kahin mu da ba Laraba ba, inda kahin mu san musulunci sai aka ce maka menene sallah, ka san yadda zaka yi bayanin ta? Baka san me sallah ba. Aka ce maka menene zakka, ka ba da zakka, sai ka ya tambaya menene zakka, ya ake yin ta. To sai Allah ya turo manzo, shi yasa ce mi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna. Allah ce mun saukar maka da wannan alqur'ani mai girma ne litubayyana lin-nasi, dan kai ma mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da muka saukar musu. Kaga kenan manzo Allah shi ke bayani na kanshi ko? To dan haka manzo Allah kuma ya isar da bayanin da Allah ya aiko shi da shi. Haka ƴan garibi, aikin haji, azumin Ramadana da sauran duk abubuwa, Allah ya faɗe su cikin Qur'ani a dunkule, amma manzo Allah ya yi bayanin su a rarrabe. Sallah da kuke ganin ta, wallahi manzo Allah ba kawai shi kadai yayi sallah haka nan tsaye ba, mala'ika aka riƙa turowa yana koya mai sallah. Duk lokacin sallah sai mala'ika Jibril zai koya mai sallah, sai to wannan sallah kullum irin wannan lokacin zaka yi ta, wannan sallolin guda biyar gaba ɗayan su koya masa su aka yi. Ba kawai haka ne tashi ya iya su ba, sai da aka turo mala'ika ya koya mai su lokuta bibiyar kame wannan sallah, a yi muku tari, a yi daruri. To kaga kenan dole in dai addini kake so, in dai tsida kake so, in dai aljanna kake so ka shiga ta Allah da ya gina, wallahi tallahi sai ka yi imani da manzon Allah, sai ka bi sunnar shi. Saboda wasu in aka ce sunna sai su ɗauka sunna kanwa farilla, ba sunna kanwa farilla ba. Ka san shi da an ce sunna sai ya ɗauka shi abin da yake fahimta kawai saduwa aure, saduwa aure kawai shi ita ya ɗauka sunna. Wani kuma da an ce sunna kawai shi abin da ya ɗauka irin wannan na farallan sallah, sunnonin sallah, farallan alwala, sunnonin Allah. Ba ita ake ni ba. Sunna ita ce dukkanin rayuwar manzon Allah ɗungurungum, aikin da yayi ko abin da ya ce ayi ko aka yi gaban shi bai hana ba, shine sunna. Na biyu, ijlalu ismihi wa tawqirihi inda dhikrihi, girmama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tawqirihi, da mutunta sunan shi, da mutunta shi manzon Allah din, inda zikrihi, sadda aka ambaci sunan shi. Da an ce manzon Allah sai kai sauri ka ce mi sallallahu alaihi wasallam, saboda mi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma ya ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara, duk wanda ya man salati dai Allah zai mai goma. Kadibu Allah da mala'iku suna ma manzon Allah salati. Shi yasa hadisi yake cewa al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Marowaci, mugun marowaci, bakin marowaci shine wanda aka ambaci sunana a inda yake amma bai man salati ba. Dan Allah salati mai karasa in kayan salati, kai dai ba kuɗi ka ba da ba, ba wata gaje da zaka je ko wata wahala. To rowa ce a ambaci sunan manzon Allah baka ce sallallahu alaihi wasallam ba. Na uku, imtisalu awamirihi wajtinabu nawahihi, aikata umarnin da manzon Allah ya ba da da nisantar kuma abin da ya hana. Ai duk wanda kake so in ya baka umarni matakar bai saba shari'a ba za ka bi, in ya hana ka matakar ba aikin da'a ne ba za ka hannu, ko ba haka ba? Da da ka haifa, alamun ɗan nan ɗan kirki ne shine in kace yayi yayi, in kace ya bari ya bari. To shine aikata umarnin da ya ce ayi, sannan kuma da nisanta hanin da yayi. Sai ya ce na huɗu, nasru sunnatihi wazabbu an shari'atihi, taimakon sunnar shi da kuma ba da kariya ga shari'ar da ya zo da ita. Ka taimaki sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, sannan ka ba da kariya akan wannan shari'a ta musulunci da ya zo da ita. Kai wurinka a same ka wace irin gudunmuwa ka iya badawa ta ɓangaren addini, daga wajenka addini ina ya ƙara. Kar ya zama a ce kai daga wajenka addini ma baya ci.
A kamata a ce daga wajenka addini ya ƙara gaba. Sahabbai duk inda suka samu rayuwarsu, to ba su ɓoye addinin su, ba su ɓoye aqidar su. Za ga yanzu wannan abin yana damun mu, musamman Ahlus sunna waɗanda ba karatu, su ga mutum wai cikin al'umma yana ɓoye aqidar shi, ya kai neman aure yana ɓoye aqida. Ai bari ku ji da kunnuwa na na ji, kuma waɗanda ke faɗan magana wallahi maƙiyan ƴan izala ne, suke cewa su fa ƴan izala fa sun yi shi dan ƴan izala akwai riƙon aure, ƴan izala akwai kaza. Su dai matsalar su ba su duka su gaida mutane. Wai wata ce matsalar mu, ba mu duka mu gaida mutane. Shi dan Lagos ko dan Abuja duka ake gaida mutane? Wannan masu aski da bandana nan tsaye suke gaida sarakansu, amma ba a ce musu marasa kunya. Saboda mi? Ba su ce Allah ya ce Annabi ya ce ba. Amma kai da ke cewa Allah ya ce Annabi ya ce, sai a ce ba ka da da'a tun da ka ki duka ka gaida tsoho, ka ki duka ka gaida tsohuwa. To ka bar boyon aqida ka duk inda ka tafi. Ni Ahlus sunna ne, ka riƙa tutiya kana alfahari da cewa kai Ahlus sunna ne. In ba kai ba, wallahi ba mai wannan abun. In ba Ahlus sunna ba, wanda zai iya bugun gaba ya zo ya ce ai shi dan kaza ne, shi dan kaza ne. Dan shi yana yi, dan shi yanzu ba boyanta suke yi ba, bayan shi'a suke, saboda shi'a ta zama mi, ta zama samaki, ta zama bala'i, ta zama kamar kazuwa ga masu ita. Su kansa ta ishe su musiba ce suke ji ga jikinsu. Allah shiryar da mu. To dan haka taimakon sunnar shi da ba da kariya ga shari'ar da ya zo da ita. Na biyar, da'atuhu wa mutaba'atuhu fi jami'i umuri ad-din wa dunya. Yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin shi sau da kafa cikin al'amuran addini kaf da al'amuran rayuwa ta duniya. Duk abin da ya shafi addini ne ba ka da ta cewa sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Shi yasa ɗan karima makarar tauhidi zaga duk inda za su kawo maka ma'anar shaidawa Annabi Muhammad Manzon Allah ne, sai ce maka ma'anar wannan kalmai. Ai kaga misali, ba ana cewa ma ma'ana la ilaha illallah, me ma'anarta? La ma'budu bi haqqin illallah. Sai a ce mi ma ma'ana ashhadu anna Muhammadar rasulullah? Ita shaidawa manzon Allah annabi Allah ne, mi take ni? Sai aka ce mi da'atuhu fi ma amara, ko wa tasdiquhu fi ma akhbara, wa jtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a. Na harko, da'atuhu fi ma amara, kayo manzon Allah da'a cikin umarnin da ya ba da, wa tasdiquhu fi ma akhbara, duk abin da ya ba da labari, da wanda hankalinka zai iya ɗauka da wanda hankalinka baya ɗauka, mataka hadisi ya inganta, wajibi ne ka gazgata shi. Sannan wajtinabu ma naha anhu wa zajar, da nisanta abin da manzo Allah ya hani akan shi da abin da ya tsawa akan shi. Sai ƙarshe cewa Allah ya ubadallahu, karfa abauta ma Allah illa bima shara'a, sai da abin da shi ya shar'anta. Shi wa kenan? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda aiki aka shawaya, duk yadda aiki aka kashe kuɗi, aka ɓata lokaci, aka daɗe ana yi, duk yadda masu yin shi suke da girma da kima wajen mutane, wallahi in dai ba manzo Allah ya karantar da wannan aikin ba, wannan aikin aikin banza ne, aikin baban giwa kenan. Yadda ka san gwamnatin Najeriya yanzu, ka je ka ɗinka babbakon kaya da baƙar hula, ka riƙe baƙin kulki, ka je ka tsaya bakin titi ka ce za ka kama mata aiki. Ba karatu kai aka je aka jarabawa ka ci ba, ba training aka yi ma ka ci ba, kawai haka nan kawai ƙato da gora ka yatse saman titi ka ce za ka kama mata aikin. Ya ka tambaye ka wa ya sa ka, ka ce a ai aikin alkhairi ne, kama mata ne nake. Kana ga bayan in an kama ka ba kama an shigo naira wajen mutane ba kai kun yi ba, kana ga za a ƙyale ka? Kyauta za ka yi aikin a Najeriya, ba za a ƙyale ka ba. Ca za a dan fashi da makami ne kai. A zamanin yanzu ma ca za a yi ma informant kidnapper ne kai. To dan Allah, idan har gwamnatin Najeriya za ka yi mata wannan katsalandan ta kibiyan ka albashi, tunda ai ba ko za ta biya ka albashi, bayan ba a baka albashin ma sai an hukunta ka. Sai shi addinin Allah kamar shiga shanu, kuma shikenan Allah ɗauki lada ya baka. Saboda Allah, ko bori ba haka ake yin shi ba, ko bori ba haka ake shiga shi ba. Yanzu nan Allah ya sauke cikin mu nan, in wani tashi yin bori, dare ɗaya yake shiga bori ya zama dan bori? Sai ya ji ya bincike yan bori ya ake yin bori, sai an ga me yadda ake yin girka. Allah mun gode ma da kai mu wannan ni'ima. Da yanzu nan kila diskin nan matasan nan da yan bori ne mu lokacin nan garin ba haka yake nan garin mu lokacin da kaga dan yaro dan bori, ai yarinya ai bori, in za a mace aure sai an mata girka. Mu gode ma Allah. Wallahi tallahi malam, Ahlus sunna sun yi aiki. Magabatan nan namu ba abin da ya rage mu musu wallahi sai addu'a ta alkhairi. Wallahi sun taimaka, Allah ya taimake mu wallahi, sannan sun taimake mu karantar da mutane addini. Yanzu ba gani duk nan garin kana iya kawo masallaci ɗaya da ake karatu na addini, tun daga ɗariƙa har shi'a, kana iya kawo inda ake yin karatu? Ba ka iya kawowa. Ba a so jama'a su fahimci addinin, saboda in dai kana karatu yau da gobe, billahi sai ka gane inda gaskiya take. Amma da an baka kihe, shi yasa mutane ke cewa ya kamata ka nemi ilimi, ka riƙa zuwa wajen malamai ko da bishi bishi kana gani, ta yadda in an zo inda rami yake ka ya gane rami ne. Amma in ka zo makaho ɗif na gaban ka inda ya fada, in ka zo ba wanda zai hana kai ma ka fada. Amma in kana gani ko da sama sama ne, za ka gane cewa to wannan wurin anya wurin nan ba rami ba ne. Amma ya zama kai ba abin da kake ganewa sai kasuwanci, ba abin da kake ganewa daga sefa sai naira. Amma harka addini oho.
Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafiluna. Kawai kai da inda aka sa gaba kawai shikenan. To wallahi baka gane gaskiya, kuma za a maida ka yadda ka san ƙwallon kafa. Gobe in wani ya zo mai daɗin baki yayi wa'azi yayi wa'azi, sai ka ji shike da gaskiya. Jibi in wani ya zo sai ya warware abin da wance, sai ka ji wannan ke da gaskiya. Ka rasa inda za ka kama ka ce ka shi dai addini nan da duk lalabe ne. Wallahi tallahi addini ba lalabe ba ne. Mu garanti gare mu cewa sunnan manzon Allah wallahi ita ce hanyar tsira. Tunda haka ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Haka yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ada'ani dakhala aljanna wa man aba wa man asani faqad aba. Kaga ba inda zaka ce ga addini lalabe ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai abu na gaba shine Allah ya qadduma al-muslimu ko yuqaddima al-muslimu ala hubbihi wa ihtiramihi wa ta'zimihi hubba makhluqin aw ihtiramihi aw ta'zimihi ka'inan man kana. Abu na bakwai ko shine kada musulmi ya gabatar da wani aiki, kai ya gabatar da wani abu na girmamawa ko mutuntawa ko kimantawa ko soyayya ga wani abokin halitta, ko girmama wannan abokin halittai ko ma wane ne shi sama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka lura wannan maulidin da ake ana cewa manzon Allah ake mawa, billahi la ilaha illa huwa, maulidi ba manzon Allah ake mashi ba, kawai shedan ake mashi. Saboda wa ya shar'anta ta, wa ya shar'anta shi? Shedan ya shar'anta shi. Ko am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Maulidi ba manzon Allah ake ba, gabaki dai akan ce manzon Allah ake ma, amma Allah zai karɓa? Manzon Allah zai karɓa? Ba zai karɓa ba, domin ya ce kullu bid'atin dalala. Maulidi nan kuma bid'a ce, sai aka ce to bid'a ce muhassana. To shi manzo Allah bai ware ba, ya ce kullu bid'atin fa hiya dalala, kowace bid'a bata ce. Dan haka wajibi ne ka gabatar da san manzo Allah akan kowa. Yanzu ka lura, ba ana yin maulidin ƙasa ƙasa da suke ba, ƙasa na shekara shekara ba. Idan aka ce maka ana maulidin Shehu Tijjani ko ana maulidin Inyasi, zaka je ka iske in suka anshe stadium kamar taɓare, ko a ce ana zikirin shekara. Amma 'yan maulidin manzo Allah ake fa, ba wata gayya. In ka je wurin maulidin manzo Allah ba wuri bai rudewa, ba a hayaniya a ta abubuwa. Amma da an ce maulidin Shehu ake, kaɗan kaɗan da an faɗi karama Shehu sai wuri ya rude, sai ya ɗauka Shehu mai karama. Wallahi tallahi duk wanda ke kan hanyar ɗariƙar Tijjaniya, wallahi tallahi ya hi ganin girman Shehu Tijjani da Inyasi fiye da manzon Allah, fiye da Allah. Duk wanda ke ɗariƙa sai dai jahilinta kawai, in bai san me yake ce ma ɗariƙa ba. Akwai wani bidiyo na so a turo shi da mu kunna shi nan, har yanzu wanda zai downloading bai yi downloading din shi ba. Wani sufi ne ke faɗi fa a Ghana, yake cewa da manzo Allah zai bayyana gashi can zaune, nan kuma ga shehun kana, in ka sake ka je ka kama manzon Allah ka bar shehun ka, ba za ka taɓa rabauta ba. Ga ha manzon Allah kana gani ga ce, in ka rabu da shi ka je ka kama manzon Allah ka bar shehun ka, ba za ka taɓa rabauta ba. Wannan ƙaramin abu ne, ba wani abu ne cikin Tijaniya ba. Ga ana rubuce duk yanzu, bismillah, kaga wannan ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba, wannan ba shine Jawahirul Ma'ani ba, ba shine babban Qur'ani yan Tijaniya ba, babban kundin su. Duk wata tabargaza da ta shigantaka da iskanci, in ka karanta littafin nan, kai akwai wanda ka zo kana karanta shi ma ba dan Allah ba za ka tsallake shi, bai ma karantuwa. Ji za ka yi wallahi sama tana iya faɗo ma, ko kuma ƙasa ta buɗe ka faɗa. Allah ta'ala ya sauke. Cikin shi ne fa wani shehi ke cewa idan shehi ya aike ka sai lokacin sallah yayi, kar ka sake ko da lokacin sallah zai hita, kar ka sake ka tsaya ka yi sallah, ka tafi aiken Shehu, aiken Shehu ya yi sallar nan. Kenan ne yake gwada ma umarnin Shehu ya fi umarnin Allah. Kuma nan shi wannan zai zo ya ce kuma shi masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan haka gaba sai ya ce na tara, muwalatu man kana yuwali wa mu'adatu man kana yu'adi. Ƙaunar duk wanda manzon Allah ke ƙauna da kuma ƙin duk wanda manzon Allah ke ƙi. Dole ne ka ƙaunaci duk wanda manzon Allah ke ƙauna, kuma dole ka ƙi duk wanda manzon Allah ke ƙin shi. Kamar yadda zaka so duk wanda ke son manzon Allah, kuma zaka ƙi duk wanda ke ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina batan mun gane wannan gabar. Anan za ga musulmi musamman 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya kansu ya kwance, kansu ya kwance. Za ga wajen wannan gabe ta alwala'u wal bara'u, za ga musamman da suka zo suka biye mai 'yan Shi'a aka yi alliance. So da yanzu maulidin da ake yi na gayya ne ake, ba wai ana yi ne dan Allah ba ko dan ayi kaza, a na gayya ne ake, an je an yi.
Kuma sai mun yi, tun daga shi shehun suke faɗi nan Kano yake cewa wannan maulidin ko manzo Allah ya hana, wallahi sai mun yi shi. Yace da manzo Allah zai taso ya hana maulidi, wallahi sai mun yi maulidi. Ku riƙa bibiya kafafen sadarwa, kuna ganin irin bannar da ake. Manzo Allah yake cewa ko manzo Allah ya taso ya hana su maulidi sai sun yi. Wallahi tallahi ko babu shakka wanda ya wannan magana arne ne, kafiri ne, wallahi tallahi ya yi ridda, komai nashi ya lalace, matar shi ma ta saku. Manzo Allah ya ga ma wannan maganar, wai ko shi ya taso ya ce kakku yi maulidi sai kun yi abinku, kuma aka zura mai ido ana kallon shi. Ka san duk wata tsiya, duk wani shigardaka da iskanci nan Najeriya sai ga ji an ce ma Kano. Ba irin da iskan da bata hada ba. Kuma a Najeriya ba inda muke da malaman addini na sunna irin Kano, kuma wallahi suna iya ƙoƙarin su. Ai ku shaida ne, yi fa ake ana fayin kenan. Kuma ba abin da ke ƙara tona masa asiri sai wannan abu yanzu media wayan nan tarihi bakin ƴan ɗariƙu, tarihi bakin ƴan shi'a. Yanzu ya shara wanda magaba ku ƴan shi'a sun kafa teburin wa'azi suna yi, sai dai shekara shekara ko sun je masallatan kakanninsu can ƴan ɗariƙa sai su yi nasu can yasu yasu da sun karanta za a zo a ce mutu ƴan shi'a sun ce kaza. Mu kuma ka san fa in kai shuka irin makwarwa to mu fa ba ƙyale za mu sai mun tone ta. Akwai wasu yara da ke nan ɗaliban yaran wasu ne, duk yaran nasu ne, sai a riƙa cewa ku je ku ce malamin kuwa ne ya ci kaza kaza shi. Sai su suna ga nace to diba ku bar dama yana yi ne dan ku ji haushi. Eh, ni ma ba sai kun gaya mana ba, dama mu tsakaninmu da ƴan shi'a kiyayya ce. Ƴan shi'a ba su ƙaunar mu, ba ma ƙaunar su. Dan haka dan ɗan shi'a ya turo ma zagi ko ya ce maka bai suna ko wani abu kama bar damuwa. Ni ma wannan da ya turo ma da zagi ni ma ba ƙaunar shi nake bai da shi ma bai ƙaunata. To dan haka dole ka kaunaci duk wanda manzo Allah ke ƙauna. To yanzu nan da aka ce wanda manzo Allah ke so ka kaunace shi, wanda yake ki ka ki shi. Dan Allah manzo Allah na son Kirista, manzo Allah na son Bayahudi, manzo Allah na son kafiri. To me yasa yanzu har ka maulidin nan har arna ake yin ta? Maulidin da aka Katsina nan garin akwai arnan da suka tafi daga nan garin suka tafi zagayen maulidi Katsina, ko ba ku san an yi haka nan ba? Daga nan garin suka tafi Katsina maulidi. Abu ga nan buɗe ma ƙarara. Nan zan kunna muku Zakzaky, za ku ji tambayar da aka mai nan game da ku harkokin ku me yasa hada Kirista. Za ka ji me ya ba da ansa kan wannan. Saboda Allah Kirista bai taya ka aikin hajji ba, Kirista bai taya ka ginin masallaci ba, bai taya ka azumin Ramadana ba, bai taya ka sallar farilla ba, amma Kirista ya taya ka maulidi. Kai kanka wannan abin alama tambaya ce gare ka. Saboda wani Kirista da aka kira shi Bauchi, dan ƙwaya ne aka gayyato shi ya zo ya taya su kiɗi a yi zagayen maulidi. Ana to nan kiɗi ya ga shi ya gaji da yawo yana ta buge-buge saman mota, sai ya ce wai yanzu ba a kai wurin ba. Aka ce a ai wannan shine maulidi. Ai wannan shine maulidin. Shi ya irin wannan rali da yanzu misali ba ana rali mai yanzu sai ya samu ya tsaya ba, ya ga an yi ana yau da shi, shi kuma yake ta ya ƙarshen shi ya gaji. Shi ne ga tambaya wai yanzu ba a kai wurin ma, aka ce a ai wannan shine maulidin. Dan Allah ka diba abin da Kirista ke samun wuri ya keɓance yayi, muna mai dariya muna mai Allah wadai. Yanzu wasu daga cikin musulmi sun ɗauko wani abin san kawo shi da sunan addini. Mata su to suna kada duwawu, ƴan mata ko breziya ba su sa in baka san yadda ake ba, ba su sa breziya yanzu, rigar nono ba su sawa saboda samari su runguma da kyau. Ku je ku bincika ku ji in kazahi muke musu, wallahi duk abin da muke faɗi jama'a wallahi mun sani muke. Bai yiwa ka zo ka mutan ƙarya ka mutan kazahi ka mai kage. Nawa za ka gani a ce ku ɗaga, ko za ka mace ta ɗaga hannu mai ƙaunar manzo Allah ya rungume ta, ko kuma a ce su yi birkida sai ga mata na murgino cikin samari cikin ƙata mata na murgino ne. Mata aure suna tahiya wani na hesa musu turare ko wani abu. Akwai inda za a zo a yi cin duhu irin maulidin daren nan, za a zo a yi cin duhu saboda Allah. Wallahi tallahi kaga wannan abin idan har mutum ya ce wannan zagayen maulidin da ake addinin Allah ne, addinin manzon Allah ne, kuma ya taɓa jin wa'azi, billahi alladhi ya yi ridda. Saboda yanzu in kace kiɗin nan da ake da waƙa da rawa kace addini ne kuma manzon Allah ma yayi, ba ka cewa Allah ya maulidi, har Allah suke cewa Allah ya maulidi. Nan kaman nan Jibiya akwai wanda ya ce Allah ya maulidi nan Jibiya. To wai shi Allah in yayi ibada shi Allah waye mu? Ko su sufaye da ke kaiwa matakin yanzu ibada ta ƙare, ka kai hatta mene, hatta ta hal yaqini, kai yaqini ya zo ma ka bar sallah ka bar kaza. Me yasa ba su yin sallah, ba su azumi, ba su zakka? Saboda sun zama Allah. Yanzu komai halas ne. To dan me za ka ce Allah shi yayi wata ibada? To ka ce manzon Allah yayi. Manzon Allah kuma cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nari. Yace duk wanda ya man ƙarya da gangan ya san ƙarya ce, to ya tabbata yana da wuri a jahannama, kawai ya nemi inda zai fakin a jahannama.
Amma in ka ɗauka zagayen maulidi kaɗe-kaɗen da ake harkar maulidi nan, ka ɗauka eh lalle biɗa ce, manzo Allah bai masa bai ba, amma dai mu sai mun yi, amma da kun yadda laihi ne, to yanzu kai fasiki ne. Da Hausa ɗan iska ne kai. A kalmar fasiki da Hausa ma'ana take ba ta da wata ma'ana da Hausa sai haka ne. Ya ka ce fasiki kawai ɗan iska ake ni. Allah ta'ala ka kare mu. Bari mu tayi da sauri, ina so mu kai ƙarshe sauran lokaci. Daga ciki akwai mujanabatu man khalafa sunnatahu wabtada fi dinihi. Nisantar duk wanda ya saba ma sunnan manzon Allah ya kirkiro wani abu a cikin addinin shi, dole ka nisanta shi ka kaurace mashi. Wallahi jama'a, haraka addinin wallahi ba makara. Kuma mu abota nawa ma muka raba ma. Ni akwai wanda sai da haɗu a gaisa, hanyar shi daban hanya ta daban, ba aga ba, amma ai har ka in yi tawa. Kawai da na ga ta haika ba irin tawa bace shikenan. Kuma ni yanzu yana abota da kai, dirar da ka soke sunna, billahi ladhi na raba kaya da kai tun daga ran nan kenan. Mun raba kaya da kai. Ai ƙara ka zagi uwata ko ubana da ka taba addinin nan. Wallahi tallahi kan addinin nan ba mu raga ma kowa, har ka addinin nan. Kana iya taba mu wallahi shikenan. Ni yanzu ka kana gaba da ni ka zagan, wallahi ban ramawa. Sai in ce Allah baka haƙuri. Ko yamma na Imam Shafi'i, wani matashi ne zai ce mashi, malam Allah ɗaya bai ma albarka. Sai ta kai kuma Allah ya ma albarka. Sai ce malam amma baka ji mi nace ba. Cewa ne Allah ya tsine ma albarka, ce ni kuma cewa ne Allah ya ma albarka. To kai malam wani irin mutum ne kai, ina ɗebe ma albarka kana samun albarka. Ya ce ah to ai kai baka da komi, baka da albarkan ne sai tsinuwai. Ni ko ban da tsinuwa sai albarka, abin da kowa yake da shi shi yake bai washi. Dan ka zage mu ko ka aiko zagi ko cin mutunci, wallahi ba mu kula ka. Amma har ka addinin in ka taba ta, wallahi da girman ka sai mun taba ka. Ya kata kenan. Dan haka in kana son zaman lafiya matsayinka na abokin mu muna tare da kai, to kaka taba addini. Ni abin da nake gani, idan har zan iya saba ma ra'ayin kowa a gidanmu, zan iya batawa da kowa, manya na in saba da su kan addinin nan, to ba wani shegin da zan daga maka kan addinin nan, ba wani mai wannan girman. Tun da nake da sarki na wanda naje neman aure wurin shi, ban taɓa zuwa na dukusa na gaida shi ba. Tunda ban duka ma uwata, ban duka ma ubana, ban duka ma wani. Tun ka hayan je neman aure nace to a gaya mai mai son ɗaya shi dan izala ne, kuma ba ordinary izala ba. Yawa ba ordinary izala ba. Saboda kar ta zo gidana a yi mutuwa gidan shi, in hana ta zuwa sadaka 3 ya ce na mai laihi, ya hana ta zuwa ta 40 ya ce na mai laihi, tun farko ya san ko ni wane ne. Magana mana haci babu ta gaya mutum zahirin gaskiya, in za a baka diya kawai a baka. Kuma wallahi ban alfahari, ban daɗe da aure ba, amma wallahi matata ba ta taɓa kai ƙara ta gidansu ba. Wannan kawai na san abu ne na Allah kawai, kuma na san ina mata laihin baya ban yi ba, kamar ita ma tana man laihi. Su kansu sun san wanda suka ba ɗaya su mai mutunci ne. Ka gani, amma kai ta ɓoye ɓoye, duk abin da ka ɓoye sai ya bayyana, in na ƙwarai ne kai ma sai ya bayyana, in ma mutumin banza ne kai sai ta bayyana. Amma me na ka ɓoye aqida, ka ɓoye abin nan ɗinka. Ƴan aure zaka ta nema ba sai an yi bin sai kan aqida ka ba, tun farko ga yama yarinya ke ni dan kaza ne. Kaka ce wata Ahlus sunna ne kai, a ke ni dan izala ne. Kaka ce kai Ahlus sunna ne, saboda sai su ga kawai ka kewaya, a hito ga rana ka ce kawai kai dan izala ne. In ana baka kawai a baka. To wayannan abubuwa da dama nan ƙarshe wannan gaban, inda lamba ta ƙarshe da ce tauqiru ashabihi wa hubbihim, girmama sahabban shi da mutunta su da son su, wa barrihim da kuma yi masu da'a, ma'ana mutunta su, wa ma'arifata haqqihim da sanin haƙƙin su. Sannan sai na ƙarshe tauqiru ahli baitihi, girmama iyalan gidan manzon Allah, wa hum zurriyatuhu wa azwajuhu, su ne zuri'ashi da matan shi, wa ummahatul mu'minin, su ne matan mu'minai, matan shi uwayen mu'minai. To wannan gaban na ƙarshe su ne dalilin ɗauko wannan MP da kuke ganin ta, ke dalilin ɗauko ta. Saboda 'yan dariƙa Tijjaniya, Ƙadiriya da 'yan al'ada, 'yan gargajiya wanda ba su san inda aka sa gaba ga harkar addini ba, sai suna ɗaukar 'yan shi'a matsayin musulmi, har suna haɗa kai da su ana wasu harkoki na addini don a ɓata ma Ahlus sunna. Wallahi tallahi ko shakka kakkai, duk wanda ya taɓa jin an yi wa'azi matsayin shi na ɗan shi'a cewa zagin sahabbai haramun ne, zagin sahabbai kafirci ne, Qur'ani da ake cewa bai cika ba, wannan magana kafirci ce, cewa na Hafsa da Aisha fasikai ne kafirci ne, inda ya taɓa jin wa'azi kuma aka je inda aka yi taro aka zagi waɗannan sahabban, gobe ya ƙara koma, to ya fa zama arni, ya zama kahiri. Shi wanda ya magana kahiri ne, kai da ke sauraron kai ma ka zama kahiri. To wannan shine abin da aka gina shi'a akan shi. In ma ku ƴan shi'a magana magama jahilai ne ku, to ku tsaya ku jadda ake shiga shi'a. In ma shi'a ba karɓar ta kai ba, kawai ga titi ka tsince ta. Wannan kalmar shahada da ake yin za a shiga musulunci, akwai yadda ake yin ta in za a shiga shi'a. Bari zan fara da wani bidiyo nan na wani bafaransa ne nan ya zo zai karɓi shi'a wajen wani malamin siyasar, wani tsinanne, Allah ɗaya mai albarka. Za ku je da yake tsine ma Abubakar da Umar.
Shi wannan tsinannen malamin yake ba shi wannan kalmar shahada. Eh, ai ga san ai ba a kayar malaman bilama dan ba wancan bi an dan ba.
أن أبا
Yanzu bari za mu dan kara muku nan ku ji.
وعمر وعثمان
وعمر وعثمان.
Eh, bari Amira shi
حجج الله.
صلوات الله عليه.
Kun ga shi nan bidiyo ne da dai na san haske.
أشهد
أشهد
أن أبا بكر
أن أبو بكر وعمر وعثمان
وعمر وعثمان وعائشة وحفصة في النار.
وعائشة وحفصة في النار.
Kun dai me yake cewa ko?
أبرأ
أبرأ
إلى الله
إلى الله
وإلى رسوله.
وإلى رسوله.
وإلى رسوله.
وإلى رسوله.
لا لا، شوف، مو وإلا.
مو وإلا.
لا لا، يعني لا تقل، don't say وإلا.
Kiran ɗin bai da kyau.
Say وإلى.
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 Yeah, وإلى.
وإلى.
الأخ لأنه يعني متربي في بريطانيا.
Bara dan mero shi ba ku kara.
حجج الله.
صلوات الله عليه.
Kalmar shahada shiga addinin shi ake yi.
أشهد
أشهد
أن أبا بكر
أن أبو بكر
وعمر وعثمان وعائشة وحفصة في النار.
وعمر وعثمان وعائشة وحفصة في النار.
أبرأ
أبرأ
إلى الله
إلى الله
وإلى رسوله.
وإلى رسوله.
وإلى رسوله.
وإلى رسوله.
لا، شوف.
Wannan ba shi kenan ba. Yanzu wayannan uwayen gidan su Zakzaky ne fa can Iran, uwayen gidan su Zakzaky ne. Wannan gubar da Zakzaky ya an so ya kawo ta Najeriya shine wannan shine. Yanzu wannan ɗan ƙasar Faransa ne zai musulunta, shi nan musulunci ne ake bashi. Kai dai ko baka da Larabci ai kaji an ce Aisha, kaji an ce Abubakar wa Umar wa Usman wa Aisha wa Hafsa, sai aka ce mi finnar. Ma'ana sai da ce ma ashhadu, sai ma ka shaida ma ƴan wuta ne tukuna, suna ma wuta yanzu haka, sannan ka karɓi musulunci. To bari mu kunna muku shi kuma wannan ɗan Zariya Zakzaky, ku ji abin da ta kuje ina faɗin suna ƙarara, duk abin da muke da dalili muke yin shi, ko ba haka ba? Yawwa, ai suna cewa ƙarya ake musu, ba su zagin sahabbai. Maharin muka yi wannan muhadara majlis sahaba kenan. Akwai wata mata da ta ce wai wata ƴar shi'a ta tana ce masa ana masa kazahi, ana cewa kaza kaza, sai muka asasa wannan muhadara aka yi ta can majlis sahaba. Yanzu nan Zakzaky ne ke
ولعن الله آل زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم العن يزيد خامسا ولعن.
To kun ji cikin wannan zage-zagen da Zakzaky ke karanta, kun dai ga littafi ne ke karanta ai ko? Ba da kayaki ba, littafi ne ke karanta nasu na kakanninsu 'yan Iran. Abin da yake cewa Allah ka la'anci Bani Umayya ɗungurungun kaf ɗinsu ciki, sannan ya keɓance wasu kuma ɗaiɗaiku ya tsitsine musu ciki. Ya tsine ma Abu Sufyana, ya tsine ma Mu'awiya ɗan Abu Sufyana, ya tsine ma Yazidu. Sannan ya zo ya faɗo wasu abubuwa guda huɗu, ya ce ka ɗebe ma al'awwal lawali, ka ɗebe mai albarka, ka ɗebe ma Sani albarka, ka ɗebe ma Salisu albarka, ka ɗebe ma Rabi'u albarka, sannan na biyar ɗinsu Yazidu ka ɗebe mai albarka. Su yake da waɗannan abubuwan? Awwal Abubakar kenan, Sani shine Umar, Salisa shine Usman, na hudun nan shine Muawiya. Sai ya ce ka ɗebe mai Yazidu na biyar ɗin shi ma albarka. Wannan Zakzaky ne ke gai wannan magani. To sannan akwai wani shi ma tsinannen mutum, shi ma cikin malaman Shi'a ne, Allah ɗebe mai albarka shi ma. Bari in kunna muku ji abin da yake cewa shi kuma. Wannan asali wa'azi ne da Malam Yusuf Asadu Sunna yayi, sai aka sanya bidiyon ciki. In yayi bayani sai mu gaya muku shi ma me yake cewa, shi ma bidiyo ne.
Yatabarra'una min Abi Bakr wa Umar wa Usman. Sannan sun barranta, babu ruwansu da Abubakar da Umar da Usman. Wa yal'anunahum, kuma suna tsine ma wa'annan mutanen, wa yasubbunahum, kuma suna zagin su, sannan wa yukaffirunahum, kuma suna kafirta su.
Wannan ita ce aƙida ta Shi'a da muke magana a kanta.
سبحان الله، والله إن الكفار أفضل من أبي بكر وعمر. أقسم بالله، أمريكا، يهود، نتنياهو، أريل شارون أفضل آلاف مرة من أبي بكر وعمر. كلب أريل شارون، كلبه، ليس أريل شارون، أريل شارون عنده كلب، ذلك الكلب أفضل من أبي بكر وعمر آلاف مرة.
Wannan kuma baka jin Hausa, wai baka jin Larabci, zaka je kalaman wani hankakan malamin Shi'a ne, dan Iran ne. Abin da yake cewa da America, ma'ana Amerikawa da Yahudawa da Netanyahu da Ariel Sharon sun yi Abubakar da Umar. Sannan ya ce ba wai Ariel Sharon ba, ya ce karan Ariel Sharon ba shi ba, karen shi ya yi Abubakar da Umar sau 1000. Ba Ariel Sharon ɗin ba, karan Ariel Sharon ya yi Abubakar da Umar sau 1000. Yanzu waɗannan su ne za a ce mu zazzage sahabban manzo Allah mu rungume su. Wannan shine zaka riƙa matsayin musulmi. Wallahi tallahi idan kai shakku akan waɗannan kalaman wanda ya saka kafiri ne, wallahi ka yarda ka zama arni. Wallahi da ma ka bar sallah. Shi yasa in ma ƴan shi a garin nan da wasu nan jahilai ne ke saki yawo, su je su samu akwai website na manto littafin na so in zo da shi. Yanzu ka kwanta littafin sunan shi Ashi'atu Shahidina ala Anfusihim. Duk abin da ke akwai nan da hoton shi ake baka da lambar shafi da komi, duk tabargazar da suke su Khomeini. Khomeini dan sigari ne. Wallahi dan sigari ne, dan taba ne. Khomeini wanda ya juyin juhari dan taba ne. Duk ka ba su nan kiss namiji da namiji, da inda za ga malamin shi'a yayi tsaye karuwa na rawa yana kallanta nan cikin wannan diga sunan, da irin abubuwan da suke ma Ahlus sunna na azaba da cin mutunci. Yanzu za ga wani dan dogon abu nan wurin, wannan kabarin wanda ya kashe Umar dan Khattabi ne. Biki ake duk shekara irin da ake maulidin Annabi, biki ake gagarumin biki nashi, har titi gare shi a ƙasar Iran. Abu Lu'lu'a Majusi nan kabarin shi ne. Sannan nan ina ga ana da fifi nan wurin kabarin shi ne ake zuwa ziyara ana bauta, wanda ya kashe Umar dan Khattabi. Kaga ƙofar da ake shiga kabarin ga ta can sama. Na rubutu ne kaga sun rubuta la'anallahu qatiliki ya Fatima, sun rubuta nan Allah ya tsine wanda ya kashe Fatima. To akwai inda suke rubutu kan shi wannan suna ce mai shugaban masu jihadi, ma'ana duk wani wanda ya taba jihadi to bai kai Abu Lu'lu al-Majusi ba. To wannan sunan su kenan a Shi'atu Shahidina ala Anfusihim, da fatawar da malaman duniya suka kan Khomeini da Shi'a cewa Khomeini arne ne. Wannan littafin dan Shi'a ya rubuta shi, bayan ya bar Shi'a Hussein al-Musa ya rubuta shi. Har luwaɗi har komai da 'yan Shi'a ke halattawa, aron farji dina nan suke rubuce, lillahi sama da tarihi. A nan Khomeini ke yin muta'a da wata jaririya. Khomeini ziyar da suka je shi da ɗalibin wannan hannun dama Khomeini ne wanda ya rubuta shi, Hussein al-Musawi. Lillahi sama da tarihi. In ka ji wanda ke cikin nan wurin malam kadi Allah sauwaƙe. Wannan kuma su 'yan Tijaniya da 'yan Darigo saboda jahilai ne su. Wannan littafi ne 'yan Shi'a suka rubuta game da su. Sunan shi nan Mawqifu Shi'atul Imamiyya al-Isnai Ashariya min Sufiya. Matsayin 'yan Shi'a da suka ɗauki sufaye a wurinsu. In ka ji kalaman da suke faɗi game da sufaye, 'yan Tijaniya, 'yan Ɗariƙo, za ka yi Allah waje da 'yan ɗariƙon wannan lokacin. Wannan shi ma za ka gani, ai da gani dai ka san irin rawanin 'yan Shi'a ne ko? Shi ma bayani yake kan Shi'a. To suna nan wannan kawai na ɗan ɗiba ne na zo da su matsayin kawai in dan baku misali, amma ta hanya ce gare su kawai wannan dai na zo su ne cikin jika. To don haka kada a yaudare ka saboda ƙiyayya da wani kan wata fahimta daban, ka rungumi maƙiyin addinin Allah a matsayin shi ne wanda za ka haɗa kai da shi don ka baƙanta ma wani ɗan uwanka musulmi da shi. Wannan abin da 'yan ɗariƙa suka yi suna caka ma kansu wuƙa ne. Yanzu a ƙasar Iran masallaci irin wannan ƙwara ɗaya ba ka iya kawowa na 'yan Shi'a, su a addininsu ba a gina masallaci. Ko kun taɓa gani duk Najeriya suna da masallaci? Sai dai masallatan 'yan al'ada, saboda 'yan suka ware masallatansu kuma komai nasu bayyana zai yi. A addinin Shi'a ba a limanci. Ko kun taɓa jin Zakzaky ya ja sallar Idi? Kun taɓa jin Zakzaky ya ja sallar Idi? Na ku na garin ku suna da Idi, talauci yasa ba su yi. A addinin su ba a yarda da jagoranci ba. Ka taɓa ganin a ce maka wancan alaramma ne kuma ɗan Shi'a ne, hafizi ne, ɗan Shi'a ne? Ka taɓa gani? Sai dai hafizin waƙa, hafizin waƙa. To wallahi tallahi yadda ka san Kiristanci addini ne, littafin su daban shine Bible, da sauran abubuwan su daban, wallahi haka Shi'a take. Kar ka ɗauka wai Shi'a na da alaƙa da musulunci. Wayannan namu ne wanda mun taso gari ɗaya jinsi da kashe ganin suna wani abin kana ɗauka musulunci ake, amma wallahi ba abin da ya haɗa Shi'a da musulunci, babu. Ni'matullahi Aljazairi yana cikin manya-manyan kakannin 'yan Shi'a na baya-baya, kuma littafin shi marji'i ne, littafin shi Al'anwarun Nu'maniya, yake cewa duk annabin da Abubakar, duk Allahn da Abubakar shine khalifa annabin shi, wannan Allahn ba Allahn su ba ne, wannan manzon ma ba manzon su ba ne. Abin da shi Jazairi yake cewa kenan na mutallar Jazairi, duk Allahn da ya zamo Abubakar shine khalifan manzon shi, to wannan Allahn ba Allahn su ba ne, wannan manzon ba manzon su ba ne. Yanzu wannan sai an ce ma arni ne, me yake gwada ma kenan? Su addinin su ba addinin manzon Allah ba ne. Shi yasa suka ce bayan rasuwan manzon Allah gaba ɗaya sahabbai sun yi ridda sai uku kawai: Miqdad ibn al-Aswadi, Abi Zar al-Ghifari, Salman al-Farisi. To lokaci ya fara ta hana ga malam ya zo, bari in kunna wani bidiyo ɗaya nan wanda ake tambaye shi Zakzaky game da cewa me yasa to su addinin su haɗa Kirista? Me yasa ku haɗa Kirista?
To wani abu kuma da waɗannan mutane suke cewa, to wai me yasa abin Hadda Kirista?
Shi ma bidiyo ne gashi nan.
Addinin ku ɗaya ne? Sai mu ce musu shi Hussein alaihi salam ya fito ne da nufin kawar da zalunci da tabbatar da adalci. Wannan kuma al'amari ne na mutuntaka. Duk mutum yana ƙin zalunci, duk mutum yana son adalci. Saboda haka al'amari Husaini na kowa da kowa ne. Yahudu ne shi, ko musulmi ne shi, ko Kirista ne shi, ko ma ɗan communist ne, comrade, duk Husaini nasa ne.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan da zan zo nan mimbarin juma'a in hade shi, wasu yan zala cewa za su yi shi wai in ba Allah ya cika zahiri yawa. Ka san mu ce ake zalama mata daban ce. A mu addini muna hicci ke ba musu da ruha ruha. A kawai in abu gaskiya ne kawai, in dai ka san gaskiya ne kawai ka faɗe shi, amma kar ka faɗi dan ka bata ma wani ko ka faranta ma wani. Wallahi da wannan abin ni na san da za akwai dan shi'a da za a gwada ma haka ya fahimci wannan abun, wallahi zai bar shi'a. Kuma ku lura daga shekarun baya zuwa yanzu mutum ne ya ƙara shiga shi'a, wasu ma hita suke yi, hita suke yi. Saboda an ja mutane da jahilci, ba a koya ma addini ba, ba a koya ma qawaidi ba, ba a koya ma fiqh ba, bidiyoyin yawa gare su, babu lokaci. Dan akwai wanda da Hausa yake faɗin wasu abubuwan nan na magana Aliyu da sauransu, yana cewa duk annabawan Allah kaf ba wanda ya kai ma Aliyu, duk annabawan Allah in banna manzo Allah Aliyu da ya fi kowa. Yanzu wannan ba kafirci ba ne. Allah ta mi wala qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din, ma su kansu annabawan wani yahi wani, amma ta sai da ya zaro duka ulul azami, ya ce wannan kawai Ibrahima ne shi, Isa ne shi, Musa ne shi, Nuhu ne shi, Aliyu ya fi shi. Mutum ɗaya ne ya Aliyu duk cikin halittun duniya kakaf, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wasu abubuwa dama akwai wanda su kuma audio ne, akwai wannan tabargazar wannan Yakubu Yahaya na Katsina nasu. Duk yana nan muna da shi na akwai. Dan shi na shi har rubuta shi mun lokacin mun yi shi da takarda lokacin ina ga comment amma raba shi da Malam Usaini lokacin mun taɓa rubuta shi. To wannan dai kawai mun yi shi ne kawai liya haya liya halika man halika an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. Wanda bai san me yake ce ma shi'a ba, to ya je ya nemi malamai su yi bayani game da shi'a. Su ko malaman ɗariƙu su ji tsoron Allah, kada adawa da ahlus sunna, adawa da mu ta ruhe maku ido, ku je ku jefa mabiyanku a cikin haɗari, domin duk wanda za ga ya shiga shi'a ba daga cikin ahlus sunna yake ba, ko daga gashi dan al'ada ne ko kuma dan dariƙa ne. Amma wallahi ahlus sunna in dai yana zuwa inda ake karatu, ko da ba shi ke zuwa sa littafin ya koya ba, in dai yana zuwa inda ake wa'azi, wallahi ba zai taɓa addinin shi'a ba. Ƴan ƙauye ne yo, ko zare ƴan shi'a ke akwai, ko zare kaga ana zuwa ana cika, to wallahi ba ƴan zare ba ne, gayya ce kawai, gayya so da ce. Ai su Albani ba su ba shi dama ba, ina ai mutuwa Albani ta zama masa kamar cire kaya malam. Ai wallahi tallahi sun yi tsoron Albani fiye da mala'ikan mutuwa. Shi jagoran nasa na Zaria wallahi ya yi tsoron Albani fiye da mala'ikan zarar rai, in ba ku sani ba. Kuma kaga Albani duk hanyoyin da za a bi a tara shi daga Zaria an bi, har kai barkaji, har wasu abubuwan ma, har Bature ya zo ya neme shi aiki a America ya ce a'a, yana nan Zaria. Saudiya aka ba shi ofa ya je ya karantar a jami'a, ya ce a gwamnan Makka ya ce shi fa duk duniya Zaria ta hime ko ina, saboda matsayata irin su Zakzaky. Kuma ya zo ya toshe su, ya kai su, ya musu abin nan ɗin kwami. Kar ku ji muna kama sunan wani abin nan, duk wanda bai ji nauyin kama sunan sahabi ya ci mutuncin shi ba, to ko uban wane ne shi, ba za mu ji nauyin kama sunan shi ko sunan malamin shi mu ci mutuncin shi ba. Wannan shine zahirin gaskiya. Saboda bari ku ji haushin da 'yan shi'a ke ji idan muka kira sunan malaman su muka kafarta su ko muka gaya musu mummunan lafazi, wallahi bai kai ciwon da muke ji ba idan suka buɗe baki suka zagi na Aisha ko Hafsa ko Abubakar ko Umar ko Usman.
Wallahi su san da wannan haushin da suke ji bai kai haushin da muke ji ba ko kaɗan. Shi yasa Imam Tahawi cikin littafin Sha'ir Dahawiya ya kawo wannan kalamai, wanda ya ce mu muna son sahabbai, kuma ƙarshe sai ce wa nubugidu man yubghiduhum wa bighairil khairi yazkuruhum. Ya ce mu Ahlus sunna muna son duk mai son sahabbai, muna kin duk mai kin sahabbai. Shi yasa ƴan Shi'a, tsakanin mu da ƴan Shi'a, wannan gaba da kuke gani tun babu Najeriya a duniya wallahi ake yin ta, kuma a haka za a mutu. Kuma har abada ni ban fata mu sasanta da ɗan Shi'a, in dai yana akan Shi'a ne, ƙara a mutu a haka. Shi yasa har ɗalibai na ce musu, ni in na mutu suka bari ɗan Shi'a ya taɓa makarar gawa ta, ban yahe musu ba. Kuma ɗan Shi'a ban yahe me ba in ya je gidan mu ta'aziyya amma mutuwa. Kuma ni an maka mutuwa kana Shi'a, wallahi ba zan je ma jaje ba, ba zan je ma ta'aziyya ba. Dan ni wuri na arne ne kai, wurinka arne ne. Kowa ya tsaya akan abin da yake akan shi kawai, ba wani manahici kawai, kowa ya harka gaban shi. Lakum dinukum waliy dini kawai, ba mu'amala kawai. Tunda dai ka fahimci daidai ne, kiyawa ne kai, to te kai kahircin ka, ka bar mu mu zo mu yi sunnan mu, ka ba taba addinin nan namu. Amma duk wanda ya ma addinin nan namu karan tsaye, ya faɗi sunan wani sahabi ya ci mutuncin shi, wallahi tallahi duk yadda yake da girma a wurin ko ma su wane ne, mu ma sai mun taba shi, sai mun ci mutuncin shi, dan bai da wani girma, bai da ta kima mu wurin mu. Wannan muhadar da muka yi kawai so man taɓe ce, kunnuwan na baya, sai nan gaba kenan, kunnuwan ne kawai, gangar jikin na baya. Kun ga darasi muka kace muka yi wannan saboda mu haska mai uwan mu yan dariƙa. Mu ba muna ƙiyayya da yan dariƙa, wallahi ba ma ƙiyayya da yan dariƙa, amma muna ƙiyayya da bid'ar da suke yi. Amma tsakaninmu da yan Shi'a ƙiyayya ce tsakaninmu. Dan Shi'a yanzu in haɗu da shi na bashi hannu muna dariya, ya san ban ƙaunar shi, ni ma na san bai ƙaunata. Wannan zahiri haka yake. In ya fahimci ina ƙaunar shi, ya yaudar kanshi. In na fahimci ina ƙaunata, wallahi na yaudar kaina. Wannan gaba ce wadda aka ɗauko ta tun tale-tale, tun hijira na shekara 100 da wani abu ake wannan ƙiyayya tsakanin Ahlus sunna da 'yan Shi'a, tun su Abdullahi dan Sabai kakanninsu. Ka je ka shiga links ka ga irin yadda ake ruguje masallatai da makarantun Ahlus sunna a ƙasar Iran. Ka je ka shiga links. Na so in zo da littafin, akwai website sun yi guda 10 wanda zaka je, akwai na bidiyo, akwai na audio da hotuna da komai, ka karanta mene ne ke faruwa ga Ahlus sunna a Iran. Suka ce tun da dai hatta Makka ba wani majalisi na 'yan Shi'a, to su ma ƙasar Iran sai sun shafe duk wani majalisi na Ahlus sunna. Haka suka faɗi. Za ga an sa wannan abu mai hannu yana jawo hasumiyar masallaci malam a ƙasar Iran. Ƙasar Iran ho irin mulkin da ake na ɗagutu Najeriya shi ake yi can. Demokuraɗiyya ake, yadda kaga ana demokuraɗiyya na haka ake yi. Kuma wallahi a ƙasar Iran luwaɗi halas ne. Luwaɗi wannan halas ne a ƙasar Iran. Ya halatta ki je ki karonci, ki zina, ki ta mata ake da waye, duk ba a hana ba. A cikin kujerar ƙasar Iran zaka je ki iska Kiristoci da kujera rafs nasu, Yahudawa da rafs nasu, amma wallahi baka samun Ahlus sunna da ko kansila a ƙasar Iran. Wa yadda Saudiya ta hana a yi Shi'a, su ma ba za su bari a yi sunna a ƙasarsu ba. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ka tsora mu akan daidai. Ko abokan mu ƴan uwa musulmi na cikin garin Magama, akwai wanda wallahi muna baka uzurin jahilci. Wannan kaulasan da muke azaba, wai kowa muke azaba shi ba. A wanda ya san wannan aqida ta Shi'a kuma yake akan ta, to kaulasan din mu akan shi yake aiki. Amma duk wanda ake ja da jahilci, bai san me ake nufi da Shi'a ba, kawai shi da ya zo ana tahaya da shi matsayin addini, a harraka da shi, ayi kaza ayi kaza, to wallahi ka san ana yaudarar ka ne. In ba haka ba, a koya ma addini, sai a koya ma risala, a koya ma Izziya, a koya ma tawhid fiqhun musulunci, duk aje ma wata almizan din banza ta nan Zaria, ordinary jarida. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ka dora mu akan dare. Ina gane kamata mu tsaya kan muhadarar nan, mun canye lokaci kakaf. Illa iyaka da mun gama kawai za mu yi addu'a ne, a kira sallah kawai mai sallah. Muna ba jama'a haƙuri, kun ga ba mu taɓa muku irin wannan ba, dalili ne saboda wannan muhadara muna so ne a tutura ta wurare da dama, dan akwai wanda wallahi gaskiya suke nema, shari'a suke nema. Kaga don da aka tura ma ya ce wannan shegen malamin ƙarya yake, sai ka ce to zo a buɗe a gwada ma, ka gani shin maganar da yake yi daidai take da bidiyon ko editan aka yi. Kuma duk wanda ya san muryar malaman sa ya san su. Wannan ba komai ne ba cikin abin da yan Shi'a ke yi, wallahi ba komai ne ba. A faɗi ƙazantar su nan mahimuni ba a faɗe ta ba. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya ganar da mu. Su ma ƴan uwan mu ƴan ɗariƙa da ake yaudara su dan a zo a haɗa kai a dai maulidi, a dai ci a sha a more, abun nan da najasa ta hi shi, najasa ta hi maulidi, najasa kashi ya hi maulidi muhimmanci. Saboda Allah a ce hakkaki musulunci ya bayani, in ka zo masallaci za ka yi kaki, ina manzo Allah ce ka jihar da kaki, cewa ka jiha inda ƙafa take ka take ko da ƙafa kakin majina an haɗe da za a yin shi. Ya ce in kun je za ku yi kashi, za ku yi baya, ka a kalli gabas, ka a kalli yamma, sai dai a kalli inda ba alƙibla ba. Sannan in za a shiga bayi, a shiga da ƙafa hagu a ce kaza, in an hito a hito da ƙafar dama a ce kaza. Kai hatta an gaje saman ramin masai, malaman fiqh sun ce akwai yadda ake so ka karkata, saboda in ka karkata haka nan ba hayan ya hihita da ya kamata. Amma haka dai ba maulidi ba ai magana shi ba.
Wallahi tallahi maulidi aikin banza ne, wahalar da kai ne kawai. Allah ta'ala ya datar da mu. Ƴan uwa musulmi, duk makarantar ɗariƙar da ke garin nan ba wadda ban taɓa yi ba. Tun lokacin makarantu bi kaɗai ke garin nan, ba ta izala ko ɗai. Mu ma har maulidin muna zuwan shi sai mun yi bacci, uwayen mu ke zuwa su taro mu su mai mu. Ba wata makaranta malam sai su. Amma haka ake wannan iskancin, haka ake wannan shigantakai. Da ƙofa gida ne, duk da sabo ne ake yi, laihi ne, amma ƙara wancan da na yanzu. Za a zauna a ci a sha, a yi tatsuniyoyi, a yi sirori, a yi kasida, a yi waye, a wace, sai kuma baɗin Allah ya kai mu. Da an yi sau ɗaya sai baɗi kuma. Amma kadibi yanzu maulidi har ba iyaka. Kowane shehi sai an mai maulidi, kowane wali sai an mai maulidi. Har ta kai aka zo aka kakaro ma mutane na zagaye. Nan garin wanda suka fara zagayen maulidi 'yan shi'a ne. Tun ganguna arowa ake coci, sai da ta kai yanzu sun sai nasu mallaka su. Kai tun ta kai ana mu'amala da kiristoci nesa, bara wannan bara nan, wannan cocin ECWA ta baya nan kiristocin garin nan suka jefa nan wannan cocin. Har kyaututtuka aka riƙa ba masu sunan mahaifiyar Annabi Isa nan wannan cocin ta nan gabas. Kuma wannan abin shine addini, kuma da shi za a ruɗe ka a ce wai kirista na kowa ne, bai Yahudi din na kowa ne. Shi manzo Allah bai zamanin da Yahuda ba, ya rungume su matsayin a zo ai addini. Shi manzo Allah ba Allah ya turo shi dan ya rushe zalunci ya tabbatar da adalci ba. Shi Husainin wa ya turo shi ya rushe zalunci ya tabbatar da adalci? Wa ya aiko Sayyidina Husaini? Shi Husaini fa tawaye ma ce ga wata gwamnati, ko ba tawaye ba ce ga gwamnati? Tawaye ce ga gwamnati. Amma duk da haka mu Ahlus sunna ba su suka shi akan wannan abun na cewa yayi tawaye ga gwamnati, yana so ya je Iraki, sun gayyace shi, suna so su kafa wata gwamnati cikin wata gwamnati ta musulunci, kuma suka yaudare shi suka kashe shi, su yan shi'a. Amma haka fa ba mu suka shi. Amma kake cewa wai an ce muku da kiristoci da Yahuda, ka ce wai da bai Yahudi da kirista da dan communist da wai har wanda bai da addini wai ɗin Husaini ne. To ina musuluncin kenan? Ka ta wajen arna ya faɗi haka ya ce musulmi da wai din nashi ne. Zai faɗi ko, amma bai faɗi ga kai musulmi ya ce kai nashi ne. Saboda dama alkufru millatan wahida, kafirci aqida ce guda kawai. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya da mu. Ina ga yan uwa su yi haƙuri, akwai wanda zai dan yi magana so ɗaya ila in bayani ne takaitacce rabin minti shi ga in babu kawai mu yi addu'a mu yi haƙuri saboda time. To Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala muna tausi da ayyukan mu na alkhairi. Allah ta'ala ka yafe mana zanuban mu, ka yafe mana kurakuran mu, ka gafarta matattun mu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya da aminci mai dorewa. Allah ta'ala mun tuba laifukan da muka yi, ka jarabce mu da azzaluman shugabanni, ka jarabce mu da hali na kuncin rayuwa. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka canza mana, Allah ka dora mu akan daidai. Duk yadda muke akan wata tahiya, Allah idan ba daidai ce ba, Allah ka canza mana ita, ka dora mu akan daidai. Duk yadda muke ganin abu kamar ba alkhairi ba ne kuma shine alkhairi, Allah ta'ala ka dora hannun mu akan shi. Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka yi mana maganin ta'addanci da 'yan ta'adda da masu taimakon ta'addanci da 'yan ta'adda. 'Yan uwa musulmi da ke ta ƙoƙari, akwai uwa masu ƙoƙari nan gari a ta yawo cikin dare, ba a kwana, ba a kwana, yawo ake yi har sahe sai an yi asuba, sai mutane sun ga sahiya ta su koma gidajen su kwanta. Wallahi waɗannan mutane sun cancanci mai musu addu'a. Allah ta'ala ka saka musu da alkhairi, kuma Allah ka tsare su, ka tsare zuri'ar su, Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ka ɗora su akan waɗannan maƙiya namu. Allah ka yi mana maganin abin da ya dame mu. Ƴan uwa da suka yi haƙuri muka ci lokacin su muka yi wannan muhadara, Allah ta'ala ka saka musu da alkhairi. Mu ma Allah ta'ala ka karɓa mana wannan aiki da muka yi. Allah ka sa mu yi wannan wa'azi dan neman yardarka. Duk abin da za mu yi dan mu bata ma wani ko mu kyautata ma wani, Allah kaka ba mu ikon yin shi. Amma duk abin da za mu yi dan neman yardarka, ya Allah ka ba mu ikon yin shi. Allah ka taimaka mana, ka kare mu daga sharrin shaidan da kuma makircin masu makirci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.